Yawwa, akaramakallah, to Allah saka da alkhairi. Magana ya ƙare. Wallahi batun media kuma da kake sun mamaye media ko wani Fu'ad wani mai wannan duka, wallahi tallahi a yi fata mala ya fita, cikin minti 5 zai bindige wannan gidan rediyo. Wallahi duk lokacin da mala ya hau tebur ya ce wannan gidan Kibla FM kin duk wani bakafi ya kaurace mata, wallahi daga ran nan in gaya maka magana ta ƙare. Fitan malam ne aiki kawai. Duk ran da malam ya ce a kaurace gidan rediyon nan, ko da bakinsa ko aka yada cikin karatu ko, to daga ran nan ina ji in dai ba kafe ne nagari wanda ba batar yake so ba ko, to ya kare da gidan rediyon nan. To jira muke kuma fitan malam kawai. Malam yana fita, ai wanda dai ya bi halaka dole ya halaka. Shi Fu'ad kin ba ya bi su ba ko, to tare za su halaka. Wannan rana ɗaya ne za a bindige wannan gidan Kibla FM kin insha Allah. Allah dai fito mana malam lafiya.
Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Don da kuke saurara kuma na ce muku welcome. Wannan yana cikin wasu leaders, wasu shugabanni wani ɓangare ƙungiya na Sheikh Dr. Abdul Jabbar Ashabul Kahf yake maganan nan. Mu sake ji maganan shi da yake fadiwa, shawara ne da yake suna take a wannan maganan nan, mu sake ji.
Yawwa, akaramakallah, to Allah saka da alkhairi. Magana ya kare. Wallahi batun media kuma da kake sun mamaye media ko wani Fu'ad wani mai wannan duka, wallahi tallahi a yi fata mala ya fita, cikin minti 5 zai bindige wannan gidan rediyo. Wallahi duk lokacin da mala ya hau tebur ya ce wannan gidan Kibla FM kin duk wani bakafi ya kaurace mata, wallahi daga ran nan in gaya maka magana ta kare. Fitan malam ne aiki kawai. Duk ran da malam ya ce a kaurace gidan rediyon nan, ko da bakinsa ko aka yada cikin karatu ko, to daga ran nan ina ji in dai ba kafe ne nagari wanda ba batar yake so ba ko, to ya kare da gidan rediyon nan. To jira muke kuma fitan malam kawai. Malam yana fita, ai wanda dai ya bi halaka dole ya halaka. Shi Fu'ad kin ba ya bi su ba ko, to tare za su halaka. Wannan rana ɗaya ne za a bindige wannan gidan Kibla FM kin insha Allah. Allah dai fito mana malam lafiya.
In ji wannan mutumin ga wanda yake sunan shi Amadu Idi, cikin leaders na Ashabul Kahf, suke dokan shawara wai in aka release Sheikh Dr. Abdul Jabbar, in aka fidda shi kurkuku, za su zo su aje shi kan table, su bari ya zo ya yi bakar magana against Kibla FM. In ji wanga mutane ga. Tambayan da muke yi shine laifin ne kan wani laifi Sheikh Dr. Abdul Jabbar zai yi haka nan? Domin kun take wannan, kun draw up wannan planning na Sheikh Dr. Abdul Jabbar shekara ɗaya bai gan iyalin shi ba, yana kwanci kurkuku. Shekara ɗaya bai shiga makarantar shi ba, bai gan almajiransa. Shekara ɗaya. Amma kuka ce in ya fito kurkuku, pum, ga abin da kuke so yi. Tsakani da Allah, wannan soyayya ne ko dai kuna use wannan individual nan? Wannan ma areni ne, kaskaci ne. Babban mutum hakan ga kuna wannan shawara, ku ce za ku kama shi, ku kawo shi, ku ajiye shi kan table, ku sa shi ya yi wani abin da yake negative. Subhanallah, abin yana da ban mamaki. After one year, shekara ɗaya, ku niyan ku kenan, ba ku da wani abin da yake kun sa gaban da yake yana da very important, wani abin da zai kai ku gaba, zai kai rayuwanku gaba, wani abu da yake meaningful. Amma ku duba irin wanga shawarar da kuke hold, duba tattaunawan ga da kuke hold, me zai kara muku? Unbelievable. A buga one more time, sannan mu aje musu tambaya ɗaya biyu su zo su ba mu 'yan sannan. Wannan abin kunya ne sosai.
Yawwa, akaramakallah, to Allah saka da alkhairi. Magana ya kare. Wallahi batun media kuma da kake sun mamaye media ko wani Fu'ad wani mai wannan duka, wallahi tallahi a yi fata mala ya fita, cikin minti 5 zai bindige wannan gidan rediyo. Wallahi duk lokacin da mala ya hau tebur ya ce wannan gidan Kibla FM kin duk wani bakafi ya kaurace mata, wallahi daga ran nan in gaya maka magana ta kare. Fitan malam ne aiki kawai.
Duk ran da malam ya ce a ƙauracewa gidan rediyon nan, ko da bakinsa ko aka yada cikin karatu ko, to daga ran nan ina ji in dai ba kafe ne nagari wanda ba batar yake so ba ko, to ya kare da gidan rediyon nan. To jira muke kuma fitan malam kawai. Malam yana fita, ai wanda dai ya bi halaka dole ya halaka. Shi Fuad kin ba ya bi su ba ko, to tare za su halaka. Wannan rana ɗaya ne za a bindige wannan gidan Qibla FM kin. Insha Allah, Allah dai fito mana malam lafiya.
Amin, Allah ya fito da shi lafiya. Amma wannan niyan banzanku da wato reni reni, duba inda kuke magana. Abin na da ban mamaki fa da irin wanga shawara kun allow yourselves, kuna samun lokaci wannan makirci, ba ku sa wani abin da yake useful gabanku. Ku kuke son ku force ku wato wani abu ya develop out of anything. Ina ce kaman ya kamata yanzu ga ku tausaya ma wannan bawan Allah nan. In ya fito kurkukun nan, ya koma ga iyalin shi, ya koma back to abin da yake yana gaban shi da ya kamata ya yi masu muhimmanci, ba irin wannan wasan yara ba da kuke yi nan. Abin yana da ban mamaki. Shi yasa ni wanga plot, abin da kuke shirya wanga da magana kunga, ba wani abu ne da yake yana da ban so, yana da ban mamaki, yana da ban dariya. Kuma reni ne kuke rena wannan bawan Allah. Babban mutum hakan ga ba ku kunya ku ce wai ku za ku aje. Bi ma'ana akwai sauran plot da yawa kenan, abubuwa da yawan da yake kun shirya ku doki wannan bawan Allah nan ku yi da shi kenan. Amma sai ka tambaye kanka, shin kai kana biya ko $1 kana ba Qibla FM, ko ruwa ko abinci ko menene kana yi? To me za ka kai kuma ka hana wannan abin? Amma abin da yana da ban kunya dai, ko da yake akwai wasu mutanen kirkin da yake ba su tare da irin wanga mummunan fahimta, amma kun dai ji da kunnuwanku, kun dai ji da kunnuwanku. Laifin me? Sheikh Dr. Abdul Jabbar an kulle shi shekara 1 ki ga kulle shi kurkuku. Ku fito ku zo ku gaya ma Qibla FM wani laifi Qibla FM ta yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ku zo ku kawo mana wannan 'yan sannan, ku kawo laifin da Qibla FM ta yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Muna buƙatar 'yan sannan ASAP. Until wannan lokaci, na suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have a good night. Wasu wuraren na kuma garin ya waye, muna ce muka good morning ko muna ce salam.